Majalisar Dattawan Najeriya sun nuna goyon bayansu ga sabon tsarin kuɗi na gwamnatin tarayya, amma sai dai sun ɗorawa Babban Bankin ƙasar wato CBN sharaɗi da ya ɗauki matakin gaggawa na kawo ƙarshen ƙarancin kuɗaɗe a faɗin ƙasar nan. An shawarci gwamnan Babban Bankin ƙasa CBN, Godwin Emefiele, da ya samar da sabbin takardun kuɗi na Naira ko kuma ya sake fitar da tsofaffin takardun kuɗi domin sauƙaƙawa 'yan Najeriya raɗaɗin halin da suke ciki. Babban lauyan gwamnatin tarayya kuma ministan shari'a, Abubakar Malami, da rakiyar Gwamna Babajide Sanwo-Olu Lagos da Darius Ishaku na Taraba sun yi wa manema labarai ƙarin haske kan sakamakon taron. Da yake bayyana ƙudurorin ƙarshe na taron, Malami ya ce manyan batutuwa biyu da aka tattauna waɗanda suka haɗar da matakin da ake ciki kan shirye-shiryen gudanar da babban zaɓe, wanda shugaban Hukumar Zaɓe Mai Zaman Kanta ta ƙasa wato INEC, Farfesa Mahmood Yakubu ya bayyana, inda shi kuma Sufeto Janar Rundunar 'Yan Sanda wato IGP, Alƙali Baba ya ba da tabbacin shirin ba da ingantaccen tsaro. Ya ce an tattauna a kan sabon tsarin canjin kuɗi da kuma sauraron ra'ayoyinsu kuma aka tsaida matsayar Babban Bankin ƙasa ya samar da tsarin da sauƙaƙawa al'ummar ƙasa baki ɗaya. Faisal Haruna, Yabanya 24.